Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To, kuma barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center da ke kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon ku gani kuma ku san yadda za ku amfani da shi, hanyar da za mu kawo ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To, kamar yadda kuke gani, wannan ga kwalin wannan man sweet almond oil. This is sweet almond oil, wato zait laus. Gashi nan zait laus halu sweet almond oil. Almond da muka sani yana da mai. Wannan shine man almond, wannan amma mai zaƙin. Akwai sweet almond, akwai bitter almond. Sweet almond oil, kun gan shi? Yanzu muna lokacin sanyi, ana ta fama da matsalolin fata, bushewan fata, tsagewar fata. Dan gaskiya ni ma da shi nake amfani. Bushewan fata, tsagewan fata lokacin sanyi. Bayan sabulu da mutum zai nema mai kyau da zai haɗa yana magance matsalan shi, to zai iya amfani da wannan sweet almond oil. Yanzu misali wannan man, kun gan shi? Yanzu misali wannan man, kun gan shi? Mai gurguwa ake ce mar ko Stella? Stella ake ce masa ko mai gurguwa ko? Yanzu misali a ce wannan shine man da kake shafawa ko kike shafawa. To, za ki iya ɗaukan wannan sweet almond oil ɗin, sai ki buɗe wannan man, sai ki zuba shi a ciki, sai ki gauraye ya zama na man shafawanki da sanyi. Za ki sha mamakin yadda fatar ki za ta ke kyau, tana sheƙi, tana haske, kuma duk wannan tsagewar fata da bushewan fata ba za ki na yi ba. Kin gan shi, sweet almond oil. In dai kika yi amfani da shi, to in Allah ya yarda fatan ki za ta yi kyau. Fatar ki za ta yi kyau, za ta gyaru, za ta yi haske, za ta daina bushewa, za ta daina tsatsagewa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ni ma da shi nake amfani, shi yasa na ga ya kamata na yi amfani da wannan damar na kawo muku shi ku gan shi kuma ku san shi yadda za ku yi amfani da shi cikin sauƙi ku magance wannan matsalar a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.